To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu muna tare da Malam Idris Aqilu Idris, kamar yadda aka saba ganin shi a Salinga TV, yana ƙoƙarin wayar mana da kai dangane da abubuwa da suka shafi wannan harka na crypto. Mun fi mai da hankali ne mafi yawanci akan Pi da Sidra. To a shirye-shiryenmu, ko kuma a ce a programs da suka gabata, mun ta'allaka ne akan batu na Sidra. To yanzu bari mu shiga babban gida, wato shine Pi. Malam Idris, menene the most popular update akan Pi a yau?
Eh to, dangane da project na Pi, kusan a yanzu kamar yadda muka sani, Pi yana kasuwa. So babu wani update wanda zai iya fitowa wanda zaka ga irin yana yawan ɗaukan hankali kamar yadda ake yi a baya. Saboda already Pi ya riga ya shiga kasuwa. Yanzu duk wani abu da Pi za su fitar da shi, abu ne wanda zai taimaka wa shi project ɗin na Pi domin abin da ake so ya zama nan gaba. Duk wani abu da za ka ga sun yi bayani a kan shi, abu ne wanda ya shafi irin utility na project ɗin ko kuma use cases na shi project na Pi. So kusan bayanan da suke fitarwa wanda za ka ga kusan yana ɗan irin shafan waɗanda suke mining, bai fi ka ga sun yi magana akan abin da ya shafi KYC da migration ba, wanda shine kusan abubuwa muhimmai wanda mutane da yawa har yanzu suna jira ba su samu ba. Akwai wanda da yawa sun samu, ba su samu KYC ba. Akwai wanda da yawa kuma sun yi KYC, KYC su yana tentative KYC, bai ma kai matsayin wannan fully verified ɗin ba, bare a zo a yi maganar migration. So akwai wanda da yawa sun kammala duk abubuwan da ake buƙata a mainnet checklist ɗinsu na Pi. Abu ɗaya ne ya rage, shine migration, ma'ana a tura musu abin da suka yi mining zuwa cikin Pi Browser wallet ɗinsu. To kusan duk update ɗin da Pi Network za su fitar, in ka ga update yana ɗan ɗaukan hankali, to magana ne akan waɗannan abubuwan, walau dai KYC ko kuma migration, wanda kamar yadda na faɗa, mutane da yawa, wasu suna a KYC, wasu ba ma su samu KYC ɗin ba. Wasu kuma sun samu KYC ɗin, sun yi KYC, amma ba a yi musu migration ba. Wasu kuma an tura musu KYC ɗin, sun yi KYC ɗin, amma ba a yi verify ɗinsu ba sakamakon wani mistake da suka yi lokacin da suke cike bayanansu ba tare da sun sani ba.
Sani ba, eh.
To wannan kusan shine dai nake tunanin update wanda Sidra kusan bai fi kwana, bai wuce kwa bai dai wuce sati, bai ma kai sati ba da suka fitar da shi.
Sidra ko Pi?
A Pi.
Pi Network, eh.
Sidra ya kama baki na. So shine kusan update dai da suka fitar a ɗan tsakanin nan, wanda za mu ce update ne wanda ya shafi waɗanda suke mining. Kamar yadda na faɗa, yawancin update ɗin da suke fitarwa yanzu bayan Pi ya shiga kasuwa, zaka ga update ne wanda zai haɓaka project ɗin Pi ne. To za ka ga mutane ba mu cika mai da hankali akan irin wannan update ɗin ba. Mun fi mai da hankali akan update ɗin da ya shafi matsalolin da muke da shi a project ɗin. Shine batun KYC da migration. To sun yi update akan wannan, wanda ranar da suka saki update ɗin, idan ba na manta ba, sun ce akwai mutane kusan miliyan 3 da kamar dubu ɗari biyu ko da sittin ne waɗanda KYC su yake mataki na tentative yanzu.
Kamar da suka rubuta a dashboard ɗinsu.
Yawwa. KYC su yana matsayin tentative, amma yanzu an maida KYC su ya zama fully verified. Shine kamar yadda mun sha bayani a baya, shi tentative KYC shine zaka ga yayi yellow. In kaga KYC ka yayi yellow ɗin nan, shine tentative KYC. Ma'ana shi ma'anan tentative kamar temporary abu ne wanda ka dai tsallake KYC ɗin, amma baka kai matakin da ake buƙata da KYC ɗin ba. Shine wannan fully verified ɗin. Idan kaga KYC ka ya nuna green ɗin nan, to shine ka riga da ka
Wato wancan dai kana siratsi ne.
Yawwa.
Ko?
Tentative kana siratsi ne.
Kana siratsi ne, eh. Kai baka koma baya ba, baka kuma isa inda zaka je ba.
Ƙwarai kuwa. Baka isa inda ake so ka je ba.
Wannan dai ina ganin shine dai ma'anar da mutum zai iya dan ganewa.
Yawwa, shi Yawwa, shine ma'anar tentative ɗin. To shine ma'anar haka.
Ana iya koma da kai baya.
Za a iya komawa da kai baya, kuma za a iya tsallakar da Yawwa, nan kamar an aje ka a wani mataki ne na binciken bayananka da shauransu.
Ana iya kuma tsallake ya danganta me suka binciko suka gani.
Da zaran ka ga an tura ka gaba, KYC ka ya koma wannan green ɗin, to ka tsallake duka abubuwan da ake da buƙata. To idan ka ga KYC ka ya koma wannan green ɗin, to babu abin da ya rage ma sai migration. Migration kaɗai kake jira. Shi kuma in KYC ka yana wannan fully verified ɗin, a yaushe za a iya ma migration. A yaushe za ka iya ganin an maka migration, ma'ana Pi ɗin da kai mining an tura maka shi cikin Pi Browser wallet. Amma idan kana matsayi na tentative, ka tsallake KYC, ba wai baka tsallake ba, amma dai baka kai inda ake so ka je ba. To ko da ka yi migration, ba lallai, ma'ana in ce ko da ka je ka cike send acknowledgement, wato step 6 na cikin mainnet checklist ɗinka, ya zamana kai kana tunanin ka tsallake KYC, yanzu migration kawai kake jira. To ba lallai ka samu migration ba in dai KYC ka yana tentative ɗin nan, har sai ya koma fully verified ɗin nan. To wasu ma yau in ka zama fully verified, a gobe za ka iya ganin an ma migration, ko a jibi, ko nan da sati ɗaya ko sati 2.
Yawwa, wai sai su ga kamar, ah, ya za a yi Idris jiya jiya nan ya fara mining Pi, ni da na fara tun shekaran jiya, amma Idris a yi mishi KYC, a yi migration, amma ni ba a yi min ba. Wai sai su ga kamar ko laifi suka yi ko me yasa?
Wallahi ba laifi ba ne. Wannan wani strategy ne na su Pi Network gaskiya. Duk wani tsohon miner, kusan zaka ga mafi yawan waɗanda suka daɗe suna mining Pi, zaka ga ko ba su samu KYC ba, ko kuma an masu KYC ɗin amma ba su samu migration.
Ba a musu KYC. Ba a musu KYC ba. Yes, a cikin biyun nan dai zaka samu ɗaya.
Sai ka samu ɗaya. ‘Yan ƙalilan ne daga cikin wanda suka daɗe suna mining Pi wanda aka yi masa migration.
Wa'insu sai suna harshashe cewa ƙila ba a so mutum ya je ya banzatar da Pi ɗin shi ne saboda kada a sake maimaita abin da ya faru da Bitcoin. Saboda yawanci abin da ya faru kenan, aka wulakantar da shi, aka yi kaza kaza. Wai suna wannan harshashen. Shi yasa ake riƙe su, ake hana ba abin nan ba. Ya kake ganin wannan harshashe?
Eh, wannan hasashe ne mai kyau. Kuma ka san shi hasashe kowa da irin abin da yake ganin shine dalili. Amma dai officially su Pi har yau ba su fito sun faɗi meye dalilinsa na yin wannan abu ba. Ba su fito sun faɗi cewa ga dalilin da ya sa suke riƙe tsofaffin miners ba.
Idan muka shiga utility, wayansu za ka ga sun ce akwai gurare da dama za ka ga suna hada-hada da abun nan. To amma me yasa har a nan Afirka har yanzu abun yake abun nan? Saboda akwai wani da muka yi magana da shi, tabbas ya gaya mun cewa a Lagos akwai waɗansu ƙabilu, ba zan faɗa ba, domin yakan nuna mun sukan fita waje su yi hada-hadansu da Pi. A wani shiri mun yi wannan maganar da kai. In ka fita waje ƙasan da suke abun nan, za ka je ka yi harkokinka da Pi, ba wani abu da sauransu. Kuma in suka zo nan a Lagos, akwai wata ƴar ƙaramin kasuwa da suke a ɓoye, sukan sai da kayayyaki, kuma shi ya rantse min da Allah da Pi suka siyo wannan kayayyaki. An suka zo ko a nan kuma sai su siyar da shi da kuɗaɗe masu tsada. Shi yasa ba zan faɗi in ce ga mutanen ba, domin ya ce suna siyar da shi da tsada. To kuma kaga abu ne mara kyau, kada a danganta abu mara kyau ga wata ƙabila ko wani abu ne. Shi yasa na ɓoye abun nan ɗin.
To abin da ke faruwa shine, in ka ga irin haka na faruwa, akwai ƙarancin wayar wa mutane da kai akan shi Pi Network ɗin ma da dai sauransu. Saboda yanzu Pi Network yana matakin da kowa, kowane ɗan kasuwa, in dai ya san menene crypto, zai iya karɓan Pi a matsayin kuɗin da za a biya a sai kayan shi. Saboda na farko Pi yanzu yana kasuwa. In an biya ka ma da Pi, nan take za ka iya zuwa ka sai da shi ka cire kuɗinka. To ni abin da nake ganin shine dalili da yasa har yanzu mutanen mu za ka ga ba mu cika irin wannan ba. Na farko, akwai waɗanda ma da yawa har yanzu, akwai wanda ma suna yin Pi ɗin ma amma ba su yarda da shi 100%.
Eh, mun yi wannan magana a community ina. Suna dai yi ne amma ba
Suna yi ne kawai, ba wai to wanda shi ya yarda zai yi mining ɗin amma bai yarda da ma project ɗin 100% ba, ina kuma ga wanda shi ɗan kasuwa ne, Bai yin Pi ɗin, ka ce kuma ya karɓi Pi a matsayin Kaga abun yana buƙatar wayar da kai.
Ba ma zai yi ba.
Bayan wayar wa mutane da kai, sannan kuma da koya musu yadda ake transaction da abun. Akwai wanda in an wayar mai da kai ya ji zai karɓa, zai ringa sai da kayan shi yana karɓan Pi, to amma bai san yadda ake transaction ba, bai san yadda zai ɗauki wallet ya tura ma wanda zai biya shi Pi ɗin ba, bai san yadda zai ɗauki Pi ɗin ya kai kasuwa ya saida ya cire kuɗin ba.
Wannan aikin ku ne.
To shi ne.
Gaskiya aikin ku ne.
To kaga Sosai, haka ne.
Mu aikin mu mu yaɗa. Mu ƴan yaɗa labarai ne. Kuma aikin ku ne ku ilmantar da mutane a kai.
Ƙwarai kuwa. Haka ne gaskiya.
Kamar abin da muke yi da yake nan.
Sosai. Kuma wallahi akwai waɗanda da yawa sun yi mining ɗin Pi ɗin kuma 'yan kasuwa ne. Wallahi tallahi suna a shirye su ringa sai da kayansu suna karɓan Pi, amma abin da ya hana su aiwatar da haka saboda ba su iya transaction ba ne.
To su samu a koya musu mana. Su ma su fita su tafi can ƙasashen da ake yi. Ko ba haka bane? Tun daga shi ana yi muna gani a wasu ƙasashe, musamman ma ƙasashen Asia ɗin nan, kamar na ga su sun fa riƙe wannan abin da
A sosai. Ai wannan batun siya da siyarwa da Pi, ai ba ma buƙatar ma sai mun je wata ƙasa. Saboda dalili, yanzu in kai ɗan kasuwa ne, kana sai da kayanka kana karɓan Pi, yanzu Pi kuɗi ne. Gashi nan a kasuwa. In mutum ya biya ka da Pi, za ka iya zuwa ka sai da wannan Pi ɗin ka canza shi zuwa kuɗin da kake so.
Ka canza shi.
Za ka iya sai da shi a baka dala, za ka iya canza dalar nan ta koma naira. Kaga kai kana karɓan Pi, kana sai da kayanka kana karɓan Pi. Idan za ka je siyo kayan, ko da can ba sa karɓan Pi, za ka iya siyan kayan da naira. Ka fahimta? Za ka iya siyan kayan da naira. Dama a baya abin da kusan ya jawo dalilin da ya sa kusan mutane da yawa 'yan kasuwa ba sa karɓan Pi ɗin, saboda bai shiga kasuwa ba ne lokacin da ake wannan na P2P ɗin. Saboda in ka gama sai da kayanka ka karɓi Pi, ba inda za ka je ka sai da shi a baka naira nan take, sai ka nemi irin merchant waɗanda suke siyan nan, to wataƙila kuma su su baka faɗuwa. Kaga ko yanzu kana sai da kaya, duk wanda ya zo zai sai kayanka da Pi, already dama ka san nawa ne farashin Pi yanzu a kasuwa. Based on wannan farashin za ku yi lissafi ya biya ka kuɗinka. In ya biya ka kuɗinka, kai kuma kana so ka je ka siyo wasu kaya bayan wannan kayan ya ƙare, za ka iya zuwa ka sai da Pi ɗin ka canza shi zuwa dala, daga dala ka mai da shi naira, ka yi amfani da nairan ka je ka siyo kayanka in a nan Najeriya ne. Idan ma a waje ne da ake buƙatan dala, za ka iya sai da Pi ɗin zuwa dala. Ka gani? Ka je ka siyo in a waje ne misali kake siyo kayan, za ka iya siyowa da dala daga waje ka zo nan kana saidawa ana baka Pi. Idan kuma a wajen ka sami inda ake saida maka da kayan ka ba da Pi, shi ma wannan za ka iya zuwa can da wannan Pi ɗin da ka saida kayanka, ka je can ka siya da Pi ɗin, ka dawo nan ma ka saida Pi. Duka to abun yana buƙatar sai an wayar ma mutane da kai ne akan harkar crypto ma gaba ɗaya, su san ma Sabo ne.
Yadda sabo abu ne fa har yanzu. Har yanzu sabo ne.
Har Wallahi sabo ne sosai. Mutane, kamar yadda na faɗa ma, akwai waɗanda in an wayar musu da kai wallahi za su wannan ɗin. Amma rashin wayar musu da kai shi yasa suke ganin abun kai, ta yaya za a yi ka ɗauki kuɗi, ka ɗauki kayanka.
Kuma mutanen mu suna da buƙata a fita ɗin, su fita ƙasashen da ake mu'amala da shi a gansu. Ka san wani lokaci mu mutanen mu, ku yi magani mana. Shine kalma. To mutanen mu suna da buƙata su fita su tafi kasuwanni su yi mu'amala a gansu, eh, 'yan Afirka ne, ga mun je mun siyo kaza mun siyo. Kamar yanzu mu a Salinga community muna ƙoƙari a yi mana customized waya ne. Wanda in ka buɗe kawai zaka ga hoton Pi ya fito, sai ga Salinga community.
Na gane.
Abin da muke kusan mun kai kusan mu za mu iya ce mun kai 50%.
A tafiya ta tafiya ta yi nisa ƙwarai kuwa.
Akan wannan, kaga Kawai yanzu takardu ne muke ƙoƙari, tunda irin wannan abun dole ne sai da yarjewar ƙasar ka.
Sosai kuwa.
Bayan da za ka shigo da kaya haka nan ba wato abin da muke ƙoƙari kenan da sauransu.
A, ba zai ba zai ba zai Ƙwarai.
To kaga in muka gama wannan, to kila ya Allah mutane suka ga mun fara a nan, to za su iya yarda cewa eh, da gaske ne. Da sauransu. Muna fata dai Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
Allah kuma ya ba mu sa'a.
Amin, amin.
Masu kallon mu, kun ji ni muka tattauna dangane da Pi. Pi ya riga ya zama abin da ya zama kawai, kowace ƙasa da kuma kowace al'umma ya danganta da ta karɓe shi ne.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wani za yana da saurin ansan abu, Wani kuma yana da nauyi nawa na. To mu a Afirka muna da nawa, amma sai dai ina tabbatar muku, ku riƙe wannan magana, duk ran da abun fa ya zama gama gari a Najeriya, to za a sha mamaki.
Sosai.
Wallahi ba ƙaramin mamaki za a sha.
Tun yanzu mutanenmu su tsaya su nemi ilimi akan wannan harkar na crypto, sannan kuma su koye ta, yanda ake mu'amala da crypto ɗin, tun daga kan transaction da abubuwan da ya kamata ka kauce mawa gudun asara a wurin transaction ɗin, da kuma yanda dai abubuwa, yanda zaka san irin minimum withdraw na irin exchangeoji, saboda duk wanda zai yi mu'amala da crypto a yau dole sai yayi mu'amala da decentralized exchange. To ita kuma su decentralized exchange kowacce tana da irin tsare-tsarenta da irin ƙa'idojinta. To dukkan mu koyi waɗannan abubuwan, mu san yanda mu koyi yanda ake transaction da crypto, sannan kuma mu ci gaba da neman ilimi akan shi.
Saboda muna roƙon alfarman ku, domin irin wani abun yana buƙatar physical classes. To muna ƙoƙari mu under Salinga mu buɗe physical classes wanda yake akwai 'yan shekara iri na 50 da wani abu zuwa sama, har ɗan 70, suna ƙoƙari za mu yi forming wani classes wanda za mu roƙi alfarman ire-iren ku Zo, amma ba wai za ku zo ku koyar ba ne, a ilimi ne, ilimi kuma tsada gare.
Ba damuwa.
To za mu yi gaya, za mu yi mu roƙi ko da ɗan kuɗi ƙalilan ne za mu riƙa baku a wata-wata, ko kuma wani zango da za mu abin nan, to za mu yi. So gaskiya mu yi irin wannan collaboration ɗin da ku koya mana.
Ba damuwa. Ba damuwa, insha Allah.
Don muna buƙatar physical class.
Gaskiya yana da buƙata.
Mutum zai je zauna a aji, to mu ma muna buƙata, za mu gayyaci gaskiya ku yi mana.
Kuma shi crypto ko da physical class ɗin, to dole fa sai da waya irin da kwamfuta da
Ita ai dama shi ne ai ɗin.
Yawwa, yadda za a zaunar, yawwa, a zaunar.
Practical ɗin nake so, shi yasa na ce physical.
Na gane. Saboda wani yawanci irin online classes da ake yi, wani bai cika fahimtar abubuwa a wurin ba, amma in aka zaunar da shi aka nuna mashi, sai ka ga mutum ya fahimci.
Bai Wani da wani ku yi, wani da wani ku yi, wani da wani ku yi. To shi kenan sai ya zama
kowa ya fahimci yadda abu wannan shi.
Dan mun taɓa yin wannan abu ne class ɗinmu da muka don Salinga, sai muka sami ba ɗinmu. Wannan ya tura ma wannan Pi, wannan ya tura ma wannan Pi.
Na gane. Na gane.
To sai ya zama sun iya wannan.
Sun iya.
Har muka nuna musu, to yanzu idan lokaci ya za ka iya shiga utility, ga yadda za ka yi, to yadda ka tura ma wannan, to hakan za ka yi ka tura ka sai abu kuma abin nan.
Sosai kuwa.
To gaskiya yawanci a community ɗinmu, alhamdulillah, in ba dai sababbin shiga ba ne yanzu kam. Amma ɗarurrukan mutane a community ɗinmu
Sun riga da sun iya wannan.
Sun iya.
To alhamdulillah.
Amma sauran shiga exchanges ne da sauransu, kamar da kace, wannan dole sai mun gayyace su.
Sosai gaskiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To amin. To ni ma na gode sosai.
Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. A madadin shi Malam Idris Akil Idris, nambar sace da kuke gani a ƙasan sunansa, to wannan nambar sace za ku iya kiran shi domin ƙarin bayani ko kuma wani abu ya shige muku duhu, za ku iya tuntuɓar shi in Allah ya so. Idan ka kira shi ka ga bai ɗauka ba, to mafi yawanci ka tura mai saƙo ta WhatsApp.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
In ya natsu zai kai gare ka, har zai amsa maka in Allah ya so.
Yanayin. Sosai insha Allah.
Salisu Umar da ke cewa a cigaba da kallon channels ɗinmu na Salinga Pi Network a YouTube da page ɗinmu na Salinga TV a Facebook da X, wato Twitter kenan, da kuma Zongo TV da suke sa programs ɗinmu, wanda Salisu Mai Kakan yake jagorantar wannan gidan a Ghana. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi.